Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zargi na ake yi, littafi na 11. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku share. Na gode sosai, ci gaban labari. Zama ya Jacob a kan kujera. Afra, Afra, oh my God. Dama abin da kika faɗa da gaske kike zaki aikata? Wayan shi ya ɗauka ya dialing wayanta, amma not answering. Hankalin shi ya ji ya ƙara tashi. Miƙewa ya je ya shiga mota, ko sallama bai bari sun yi da Zuli ba. Ya ja ya tafi gida. Yana zuwa ya tarar da yaran sun yi tagumi, Amra ta ci kuka ta ƙoshi, sai ajiyar zuciya take. Ta lafe a jikin Dija. Yana shiga gidan, Nurain ya tafi da gudu ya rungume shi. Daddy, har yanzu ya Afra ba ta dawo ba, mu je mu ɗauko ta a makaranta. Kar ka damu Nurain. Mun yi waya da ita, ta ce tana nan dawowa, ka ji ko? Dija ce ta miƙe ta lallaɓa ta kwantar da Amra akan kujera. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Yauwa, ya gida, ya aikin? Bata ba shi amsa ba, ta je kan dining ta zuba masa abinci. Ta koma ta ƙame kamar soja. Nabil, please ka tashi mu tafi asibiti. A daidai lokacin Shamo ya shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabil, me ya same ka? Kallon JK yayi. JK, me ka masa? Kwalba na kwala masa, JK ya faɗa cikin dakiya. To ai sai ka kama shi mu tafi mu kai shi asibiti. Ni wallahi ba zan kai shi ba. Kama shi Shamo yayi ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa. Afra ce ta kalli JK ta ce, wallahi JK baka da imani. Allah ya shirye ka, ka ji wa mutum irin wannan ciwon kuma ka ce ba za ka kai shi asibiti ba. Riga ta gyara, ta ɗauki mayafinta ta bi Shamo. A mota ya saka Nabil suka tafi wani clinic, sai da aka yi masa ɗinki a wajen sannan aka masa allurori aka ba shi drugs. Suka fito suka shiga mota. Shamo ne ya ce, gida zan kai ku ko ina. Gida zan kai ka ko ina, ka kai ni gidana. Nan ya faɗa masa address ɗin inda zai kai shi. Suna zuwa ya buɗe masa motan, Afra ma ta fita. Afra ma fita sai daga motan ta kama hannun Nabil. Suka shiga. Nan ma sai da Shamo ya snapping Afra a lokacin da ta riƙe hannun Nabil suka shiga cikin gidan. Juyawa ya tafi, su kuma suka ƙarasa ciki. Suna shiga ta taimaka masa ya zauna a kan kujera, ta saka masa filo a bayan shi. Kallon shi ta yi ta ce, Nabil, kana da kayan abinci ne a kicin na dafa maka wani abu ka ci? Ba na buƙata Afra. Ki tafi kawai, ban son ganin ki please. Nabil, ka yi haƙuri don Allah in dafa maka wani abu ka ci, ka ji? Na ce miki bana buƙata, ki tafi ko? JK, JK, wallahi in bai yi wasa ba sai na kashe shi. Nabil, calm down mana please, ka nutsu. Ke dalla rufe min baki, ki tafi na ce miki ko? Bayan aikin gama ya gama, kin bawa wannan mayaudarin kanki wawuya kawai wadda bata san kanta ba. Dalla ni ki tafi ki bar min gida. Jijiyoyin jikin shi duk sun tashi, idon shi yayi ja. Ganin irin yanayin da ya fara shiga ne yasa ta tashi ta ɗauki jakanta. Ka yi haƙuri Nabil. Na tafi, amma daga yau ba za ka ƙara gani na ba. Har abada. Har ta je bakin ƙofa ta ji ya ce, wallahi Afra, idan zuciya ta ɗebe ki kika aikata wani abu mara kyau bayan wanda kike ciki yanzu, Allah sai ya tambaye ki, kuma ba da daɗewa ba, zaki da na sani mara misaltuwa. Sai kuma ya ɗan sassauta murya ya ce, don girman Allah ba dan ni ba ki yi haƙuri ki koma gida, kin ji? In dai har ke ɗin musulma ce ta gari, kuma kina tsoron Allah, kina son rayuwar ƙannenki ta inganta. Bata jira ƙarashin maganarsa ba ta fice da sauri. Nabil dukan center table ɗin da yake gabansa yayi. Oh my God. Hannunsa ya sa ya bincike bandage ɗin da aka saka masa a kan shi. A take a wajen jini ya ɓalle, tun yana tsaye sai da jiri ya ɗauke shi ya silale a wajen. Afra tana fita ta tafi bakin titi, a daidaita sahu ta tare. Hajiya, ina zaki ne? Sabon gari, wajen inda ka san karuwai suna zuwa, nan za ka kai ni. Hajiya, ke ko me ya haɗa ki da karuwai? Malam, idan ba za ka je ba ka tafi kawai. A'a Hajiya, shigo na kai ki. Ta fita. Tafiya suka fara yi amma zuciyarta cike take dam da ƙunci. Wannan wace irin rayuwa ce?
Haka daddynta bai kyauta musu ba, ai gara a ce auren Zuli ɗin yayi da a ce yana cin amanar mominsu. Kalaman Nabil ne suka fara dawo mata. Wallahi Afra, idan zuciya ta ɗebe ki kika aikata wani laifin bayan wanda kike ciki yanzu, nan ba da daɗewa ba za ki da na sani. Don girman Allah, ba don ni ba, ki yi haƙuri ki koma gida, kin ji? Menene makomar rayuwar ƙannenki idan babu ke? Ranki ya daɗe, mun zo gama a Sabon Gari. Bawan Allah, yi haƙuri ka maida ni Hotoro GRA. To ba matsala. Suna zuwa ƙofar gidan ta ɗauko kuɗin shi ta bashi. Sannan ta yi knocking, gateman ya leƙo, yana ganin ita ce da sauri ya buɗe mata. Gaisawa suka yi sama-sama sannan ta shiga ciki. Doorbell ta danna, da sauransu suka taso gaba ɗayansu don ganin waye. Dija ce ta buɗe, da gudu Amra da Nurain suka rungume ta. Amra ta ce, "Ya Afra, shine yau kika ƙi dawowa, kin sa ina ta kuka ko?" Ki yi haƙuri Amra, ai ga ni na dawo, kin ji? Shafa kan Nurain ta ce, "Kai ma ka yi haƙuri, ka ji?" Anur ne ya ce mata, "Wai ya Afra, yau a ina kika tsaya kin bar mu daga mu sai wannan mai kama da aljanun?" Ya kalli Dija. Dan murmushi Afra ta ƙaƙalo, "Mun tsaya group discussion ne, that's why. But ya Afra, kin manta da safe cewa kika yau ba za ki shiga school ba, baki da lecture?" Nurain ya faɗa. Oh, Nurain, kwakwa. Kamata ya ka karanci law wallahi. Ni dai mu shiga ciki kawai. Kallon Daddy ce ta galla masa harara. So yake ya tume ta amma ya kasa saboda tunanin abin da zai iya ƙara faruwa. Jiya zuciyarsa gara ma ya yi mata shiru ya ƙyale ta kar ta ƙara tafiya. Amma a zuciyarsa in banda tafarfasa babu abin da take yi. Kallon su ta ce, "Oya, kowa ya je ya kwanta, ni ma zan je na kwanta. Kun ga dare yayi." Dija ce ta kalle ta na ɗan tsawon mintuna sai kuma ta ɗauke kanta cikin haɗa rai ta ce, "Akwai abin da za a miki ne? Lokacin tafiya ta ya wuce." Girgiza mata kai Afra ta yi alamun a'a. Annur ta kalla. Annur ta kalla. Shi harara ya daka mata, shine amsarta. Hannun Nurain ta kama ta je ta sa shi yayi alwala. Ta kwantar da shi ta kunna masa ci gaban karatun da take saka masa, sannan ta kama hannun Amra ma ta yi mata kamar yadda ta yi wa Annur. Nurain. Falo ta dawo ta tarar da Daddy wanda ke binta da kallo duk inda ta yi. "Ranka ya daɗe, sai da safe. Amma za ka biya kuɗin tara saboda yau na wuce lokaci na. Kar ka haɗa shi a cikin salary na, 2,000 ne." Bata jira me zai ce ba ta buɗe ƙofa ta fita. Kallon ta yana jin wani abu a game da ita a zuciyan shi. Ta ɗayan ɓangaren kuma yana tuna kalmomin wannan guy ɗin da ya faɗa masa. She is a murderer, but how long? Alamunta sun nuna mutuniyar kirki ce. Saboda yanda ya ga tana kulawa da 'ya'yansa. Sai dai kawai matsalar ta bata dariya kuma bata magana sai wadda ta zama dole. To amma menene dalilin da yasa bata dariya kwata-kwata? Shi kaɗai ya dinga wannan tunanin. To irin shigar ta fa. Ringing ɗin da ya ji wayan shi tana yi ne yasa tunanin shi ya katse. "Hello sweetheart, ya kake?" "Lafiya ƙalau, ke fa?" "Wallahi lafiya ƙalau, sai dai kewarka da son jin wannan daddaɗan muryar naka." Gyara zama ya ce, "Ai gashi kin ji, but Affan, ni ko ina yarinyar nan, ta dawo gida kuwa?" Zuli, kar ki ƙara ɓata min rai don ke ce kika ja min komai, ki bar maganar kawai. Zan je na kwanta, sai mun haɗu a office. Affan, saurara ka ji." It ya kashe wayan shi. Zuciyarsa tana tafarfasa kamar za ta fashe. Kiran sallan farko Afra ta tashi ta je ta ɗauro alwala ta tada sallah. Ta daɗe tana yi wa mominta addu'o'i. Doorbell ta ji ana dannawa. Da sauri ta je tambaya ta yi waye, Dija. Buɗewa ta sai kuma ta ƙaƙalo fara'a ta ce, "Wallahi Dija kina bani mamaki. Irin wannan sammako haka? Da ma kwana kike yi da ya fi miki sauƙi. Wai a wani anguwa kike? Ni iyakaci ne muku aiki, ba ruwanki da personal life ɗina." Afra ji ta ranta ya ɓata amma sai ta share ta ba ta hanya ta wuce. A ranta tana cewa wannan wace irin mata ce da bata jin shakkar faɗa wa mutum magana. Za ta masa daɗi ko ba za ta masa ba. Gashi ba ta dariya ko murmushi kwata-kwata. Kullum ranta a haɗe kamar hadari. Dija zuwa ta yi ɗakin da aka ware mata ta cire niƙaf ɗinta ta ɗaure riganta ta ajiye ƙatuwar jakarta sannan ta fito. Bedroom ɗin Amra ta je ta tashe ta ta yi sallan asuba sannan ta maida ita kan bed ta kwanta. Saboda yau Saturday ba su da school, sannan ta je ta tashi Nurain shi ma yayi sallah.
Kicin ta shiga ta fara preparing kayan breakfast. Tana gamawa ta kai ta jera a dining, sannan ta fara gyara gidan tas, ta gama gyara ko'ina har bedroom ɗin Annur. Ku yi haƙuri. Bedroom ɗin Annur ne kawai bata gyara ba, sai na Daddy, don ba su fito ba gaba ɗayansu. Na Annur ta je ta yi knocking, "Yes, come in." Tana tura ƙofar ta gan shi yayi rubda ciki yana kallon BF a laptop ɗinsa. Tana shigowa ya sauri ya kifa ya rufe, amma ta riga ta gani. Kau da kanta ta yi ce, "Zan gyara ɗakin." Wani kallon raini ya mata, sai kuma ya ce, "Au, ashe ta injin aiki ce ke ko? Na manta. But kin ga abin da nake kallo da kika shigo?" "Eh, na gani. Kana kallon blue film ne a ƙananan shekarunka. Zaka lalata rayuwarka. Ke, ya isa, ya ishe ki. Idan na ce ki yi min irin abin da suke yi, za ki yi min?" Cak ta tsaya da goge-gogen da take yi. Ƙura mishi ido sai tana kallon shi sosai, sai kuma ta ce, "Idan ka bani umarni, zan yi." Kallon ta ya kallon rainin hankali ya ce, "To, na baki umarni." Bata ƙara ce masa ƙala ba, ta fara cire kayanta. Doguwar rigar jikinta ta cire, sannan ta cire hularta, ta saki gashinta mai tsawo, gashi baƙi ƙirin. Annur rufe idon shi yayi ya ce, "Ke, wasa nake miki fa, me haka?" Ƙala bata ce masa. Ƙala bata ce masa ba, ta nufe shi gadan-gadan tana niyyar rungume shi. Ihu ya saka tare da zura a guje, biyo shi ta yi sai da ta kai shi har bakin ƙofa, a guje ya buɗe ƙofar ya fita da gudu yana haki. Yana cewa, "Wallahi wasa nake miki, ku taimaka min, za ta mun fyaɗe." To Annur, banda abunka, in banda tsaurin ido, ku taya ni da wani abu masu sauraro. In banda tsaurin ido irin na Annur, ta ya za ka ga mata? In ba ta yi sa'ar babarka ba, aƙalla in ba ta haife ka ba za ta haifi ƙaninka, ka ce masa wannan al'amari. To, masu sauraro na, a nan zan dakata. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora daga inda na tsaya. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafi na gaba. Na 12 kenan.